Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, muna nan muna bayani ne akan wata alama cikin alamomin tashin alkiyama, wato ita ce munana maƙwabtaka. Munana maƙwabtaka alama ce cikin alamomin tashin alkiyama, kuma ina kwaɗayin ƙarin bayani sosai akan duk wata alama da muka zo kanta domin mu santa. Idan na gujewa ne mu guje ta, idan kuma abu ne na so mu bi mu san yadda za a yi mu samu wannan sifan. Muna magana akan munan maƙwabtaka, alama ce cikin alamomin tashin alkiyama. Kafin mu je hutun rabin lokaci mun yi bayani cewa waye makwabci. Mun kare bayani kenan, aka ce mu je hutun rabin lokaci muka tafi. Yanzu kuma za mu yi bayani akan wasiyyan da musulunci ya yi cewa a kyautata ma makwabci. Annabi Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa a Qur'ani: wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Allah ce wa abudullah, ku bautata wa Allah shi kaɗai, wala tushriku bihi shay'an, kuma kada ku haɗa shi da wani. Kar ku yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirka, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya samar da mu, kuma ba wani haƙƙi cikin haƙoƙa da ya kai haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala girma. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni, tunda haƙƙin shi ya fi girman haƙƙi akan haƙƙin kowa, to shi kaɗai za mu bautata, ba za mu haɗa shi da wani ba. Ya samar da mu ta hanyar iyayenmu, shi ya sa ma haƙƙin iyaye ke bin haƙƙin Allah a baya a tare. Ya ce wala tushriku bi shay'in wa bil walidayni ihsana. Su kuma iyaye ku kyautata musu kyautatawa, ku kyautata ma iyayenku kyautata wanda duk mai hankali in ya gani zai gane cewa kuna kyautata ma iyayenku ko kun kyautata ma iyayenku. Su kaɗai. Wal jari dhil qurba, makwabci shi ma ku kyautata mishi kyautatawa. Makwabcinku musamman makwabta iri-iri ne. Akwai makwabci da kuka haɗa dangi ko jini da shi, akwai makwabci wanda ba ku haɗa komai da shi ba. To duka wa'innan nau'o'a na makwabta guda biyu, musulunci ya yi umarni da ku kyautata musu. Aljari dhil qurba, makwabcinka kuma ɗan uwanka, kaga idan ka kyautata mishi abu biyu ka yi: ka kyautata mishi kuma ka yi zumunci. Ka kyautata mishi saboda Allah ya yi umarni a kyautata makwabci, ka yi zumunci saboda ɗan uwanka ne. Aljarul junub, makwabcinka da ba ku haɗa komi da shi ba, wasu malaman suka ce matarka kenan, shi ma addini ya umarni ka kyautata mishi, saboda idan ka munana mishi ka faɗa cikin abubuwan da shari'a suka hana, abubuwan da shari'a ta hana cewa an munana makwabci, kuma alama ce cikin alamun tashin alƙiyama. Wasahibu bil jamb wa ibn sabil, da abokinka na kusa da kai da matafiyi, shi ma a kyautata mishi duk kyautatawa. Wa mamalakat aymanukum, da barorinku inda suke muku aiki, bayinku, su ma duk wa'innan nau'o'a na mutane, wa'innan asnaf dangoga na mutane gaba ɗaya shari'a ta yi umarnin a kyautata musu kyautatawa. Daga bautan Allah Tabaraka wa ta'ala da tauhidi ba tare da shirka ba, sai haƙƙin iyaye. Abin da ya biyo bayan haƙƙin iyaye kai tsaye shine kyautata ma maƙwabci, musamman maƙwabcin ma idan ɗan uwanka ne, har wanda ma ba ɗan uwanka ba shi ma wajibi ka kyautata mishi. Hakanan da sauran dangoga na mutane da aka faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a kyautata makwabci, har a wani hadisi yake cewa: ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrithahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi ne ingantacce, ya ce Jibrilu shine ɗan saƙon Allah zuwa ga annabawa. Jibrilu bai kasance ba, bai gushe ba, yana mun wasiya Da in kyautata wa maƙwabcina har sai da na zaton lallai idan na mutu maƙwabcina yana da haƙƙi a cikin gadona. Sai da na yi tunanin tabbas saboda girman wato haƙƙin maƙwabci a kaina, lallai idan ma na mutu ƙila aya ko Allah tabaraka ta'ala zai aiko da saƙo cewa idan mutum ya mutu ma maƙwabcin shi zai iya gadon shi saboda girman haƙƙin maƙwabci. Kaga kenan munana maƙwabci, musamman munana mishi a mu'amala, zunubi ne babba wanda ba shi da kyau. Maƙwabci na da haƙoƙa a kan ka kai da yawa. Za mu faɗi wa'insu daga cikin haƙoƙin maƙwabci a kanka idan mun samu lokaci, lokaci ya ba mu dama. Abu na farko cikin haƙƙin maƙwabci a kanka shine kafful adha. Ka guji cutar da shi, ka kiyaye kada ka cutar da maƙwabcinka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadithi ya ce, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man ya Rasulallah? A wata ruwayan khaba wa khasir, man ya Rasulallah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse har sau uku, wallahi bai da imani, wallahi bai yi imani ba, wallahi bai da imani. Sahabbai hankalinsu ya tashi suka ce, wane ya annabin Allah, waye bai da imani? Wane ne imanin shi bai cika ba? Wane ne shi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Shine waye bai da imani, waye imanin shi bai cika ba? Wanda makwabcin shi bai kuɓuta daga sharrin shi, to wannan imanin shi bai cika ba. Kaga a hadisin, duk da mun sha bayani a cikin karatuttukan mu cewa idan ka ji an kore imani ga mutum musulmi, ba ana nufin ya kafirta ba ne. Idan dai har wannan aikin bai zama kafirci ba, idan dai har wannan aikin bai zama yana fitar da mutum daga addini ba, abin da ake nufi lallai ya bar wata khisla min khisalil iman, wanda kuma wannan wajibi ne a kawo wannan khislan. Wato abin da nake nufi, in ka ji shari'a ta yi bayani ta kore ma wani imani, to abin da ake nufi lallai wannan wanda ya yi wannan aikin ya bar wani gagarumin aiki wanda aikin nan wajibi ne mai imani na gaskiya ya kawo, ya zo da wannan aikin. Kenan idan yi wannan aikin zai kuɓuta daga azabar Allah, zai shiga aljanna insha Allahu. Kenan wanda bai yi wannan aikin ba ya sauko daga imanul wajib, zai zama in Allah ya ga dama ya gafarta mishi, ya yafe mishi, tun Allah ghafur rahim ne. Idan kuma Allah bai so ba zai mishi azaba kuma saboda zunubin shi ne. Abin da nake son in kawo a ƙarshe shine Allah tabaraka wa ta'ala ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore ma mai cutar da makocin shi imani, al-imanul wajib. Kenan kaga wanda yake cutar da makwabcin shi kowace irin cutarwa ne, to imanin shi bai cika ba. Ya kamata ya binciki imanin shi. Allah ya shiryar da mu. A wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, shi ma hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu. Duk wanda ya imani da Allah, ya yi imani da ranar tashin alƙiyama, to kada ya cutar da makwabcin shi. Yana nuna duk mai cutar da makwabcin shi yana da ƙarancin imani da Allah, yana da ƙarancin imani da ran tashin alƙiyama. An karɓo hadisi daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallama wasu mutane suka ce mishi, lalle wanci tana yin azumi, tana yawan yin azumi, rana mafi yawan yinin ta azumi ne. Wance tana sallan dare sosai, kuma tana yin ma mutane sadaka sosai, sai dai amma tana cutar da makwabtanta da harshenta.
Tana zagin makwabtanta, tana aibata makwabtanta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la khaira fiha hiya fin nar. Ba alkhairi tare da wannan mata, yar wuta ce. Iyadan billah. Allah ya kare mu. Tana sallan dare, tana azumi, tana sadaka, tana ayyukan alkhairi. Me laifinta ƙwaya ɗaya? Harshenta, tana zagin makwabtanta da harshenta, tana cutar da makwabtanta da harshenta. Makwabtanta ba sa jin daɗinta ta ɓangaren harshenta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba alkhairi tare da ita, ‘yar wuta ce. Kaga wajibi mu kiyaye, wajibi mu ɗau izina akan wannan aikin, babba ne kuma yana da haɗari. Wata mata kuma, sabon suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wance ita ba mai yawan nafila, amma dai tana sallan wajibi, sallan farali tana yi, kuma in ta tashi sadaka tana sadaka ne da cikui, wato ɗan abu mara mahimmanci, mara girma. Ita dai ba mai yawan nafila ba ce, ba mata azumi, dun ba su ma ambaci azumin ba, ba ta azumi, ba ta azumin nafila, amma tana azumin farali. Ba ta wata sallah in ba sallan wajibi ba. Sadakan ma ba abu mai yawa take sadaka da shi ba, kawai ɗan cikui ne, ɗan abu mara girma, mara wani mahimmanci take sadaka da shi, ba wani abu mai girma take sadaka da shi ba. Sai dai tana da hali ƙwaya ɗaya, wala tu'dhi bi lisaniha jiranaha, sai dai ita ba ta cutar da makwabtanta da harshenta, ba ta cutar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hiya min ahli janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yar aljanna ce. Kaga ƙarancin aikinta, amma ba ta cutar da kowa, musamman makwabtanta da harshenta, ba ta zagin kowa, ba ta aibata kowa, ba ta yin wannan halin, sai ta zama 'yar aljanna. Ta tsara sallan farali. In sadakan nema, in ta tashi sadaka ba ta sadaka da abu mai girma, don kaɗan take bayarwa. Azumi in ba na farali ba ba ta yi. Amma halinta ƙwaya ɗaya shine ba ta cutar da mutane da harshenta, ba ta zagin kowa, ba ta aibanta kowa, ba ta gulma ko munafurcin kowa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya min ahli aljanna. Allah ya sanya mu a cikin aljanna. Wannan hadisi ne sahihi, al-Imam Ahmad da Hakim suka rawaito shi. A mai cutar da makwabcin shi ya tabbata a hadisi ma cewa tsinanne ne, Allah tabaraka ta'ala ya tsine mishi. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu mutane suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko wani mutum ne ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo ƙaran makwabcin shi. Da ya kawo ƙaran makwabcin shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce itrah mata'aka fi tariq, ka fito da kayanka, ka aje kayanka, ka zauna a bakin titi, kai da kayanka gaba ɗaya ka zauna a bakin titi. Ya yi haka, ya fito da kayan shi ya zauna a bakin titi. A mutane sun zo wucewa, wani menene ya fito da shi daga gidan shi har da kayan shi, hijira zai yi ko me ya faru? A makwabcin shi ne yake cutar da shi. Duk wanda zai wuce sai ce kai, wannan makwabci ko Allah ya tsine mishi, wannan makwabci ko Allah ya tsine mishi. Haka ake ta tsine mishi, ake ta tsine mishi, har labarin tsinuwan da mutane suke mishi ya kai kunnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan mutumin ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, malaqitu, ya ce malaqitu minan nas. Sai ya ce ya annabin Allah, wai me ya faru ne? Ni me ya haɗa ni da mutane ne yau? Ni me ya haɗa ni da mutane ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa malaqita minhum, me ye suke maka? Me ye ka gani suke maka? Sai wannan mutumin ya ce yal'anuni, tsine mun suke yi, suna ta tsine mun.
Sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce faqad la'anaka Allahu qabla an-nas. Au baka ma sani ba? Ai Allah ma ya tsine maka kafin mutane. Allah ma ya riga ya tsine maka kafin mutane ma su tsine maka, Allah ya tsine maka. Sai ya ce ya Rasulullah, fa inni la a'ud. Ya annabin Allah, ba zan sake ba, na bari shi kenan, ba zan sake ba. Idan ya cutar da makwabcin shi, Allah ya yafe mishi, Allah ya yafe mana. Saboda haka cutar da makwabci babban aiki ne ko babban zunubi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala baya so. Daga cikin haƙƙin makwabci, haƙƙi na biyu da makwabci yake da shi a kanka shine ka kiyaye shi, ka kiyaye mishi mutuncin shi, ka kiyaye mishi sirrin shi, ka tsare shi daga duk abin da zai cutar da shi. Saboda kai ne ka fi kowa kusa da shi. Ya Allah, kai ne za ka iya gani ko za ka iya leƙen abin da ba wanda zai iya gani. Ya Allah, kai ne kaɗai ka san wani aibu nashi wanda ba wanda ya san wannan aibun. To haƙƙin shi a kanka shine ka sirta wannan aibun kuma ka kiyaye shi, ka kare shi. Lallai ba ɗabi'a ba ce cutar da makwabci. Mutanen kirki wanda suke jin tsoron Allah, wanda suke neman ladan Allah tabaraka ta'ala, suna ƙoƙarin duk aibin makwabcinsu suna kiyayewa, ba sa bayyanawa a cikin mutane. Akwai wani mutumi cikin makwabcin al'imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Wannan makwabcin na al'imam Abu Hanifa yana shan giya. Kullum yana ma al'imam Abu Hanifa habaici. Kullum da daddare zai ɗaga muryan shi yana ma al'imam Abu Hanifa habaici. Yana karanta wani baiti ƙwaya ɗaya yana cewa ada'uni wa ayyafatan ada'u liyawmi karihatin wa sidadi thagri. Ada'uni wa ayyafatan ada'u, wai ni sun tozarta ni, ni ko ai saurayi ne da bai kamata a tozarta ni ba. Liyawmi karihatin wa sidadi thagri, idan wata musiba ta zo ko kuma ina da buƙata ba sa taimako na, da Imamu Abu Hanifa yake yi, yana mishi habaici. Shikenan wata rana sai je sha giya, sai dogaran sarki suka kama shi, aka je aka kulle shi. Sai Imamu Abu Hanifa ranan bai ji wannan makwabcin nashi yana habaici, yana daga murya yana cewa ada'u ne wa ayyafatan ada'u ba, bai ji shi ba. Sai tambaya, sai aka ce ai ya je ya sha giya ne an kama shi. Imam Abu Hanifa ya je ya samu gwamnan wannan lokacin ya roƙa cewa lallai a fito da shi, makwabcina ne, a fito da shi. Aka fito da shi. Da aka fito da shi sai Imam Abu Hanifa yake cewa a tura hal adhanak, shin kana gani hal adhanak, mun tozarta ka da kake mana habaici kake cewa adha'uni wa ayyafatan adha'u liyawmi kariyatin wa sidadi sagri, kana ganin a tura adhanak, mun tozarta ka? Sai wannan makwabcin ya ce a'a, la walakin ahsanta wa takarramt wa hafidta wa ra'ait fa jazakallahu khaira. Ya ce a'a, ka kyautata kuma ka kiyaye, ka yi mana abin da ya dace ka yi mana, Allah ya saka maka da alkhairi. Daga nan ya daina shan giya kuma ya kyautata makwabtakan shi da Imam Abu Hanifa. Yan uwa masu kallon mu, ana mun ishara cewa lokacin da aka ɗiban mu nan filin ya ƙare, ya kamata in dakata a nan. Da nan ne nake dakatawa, sai haɗuwa ta gaba insha Allahu za mu tashi daga inda muka tsaya. Kada a manta, muna nan muna bayani ne akan alamomin tashi alkiyama. Alama ta uku a cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ita ce munana maƙwabtaka. Mun yi bayani akan waye makwabci, mun yi bayani akan munana maƙwabtaka, kuma waye makwabcinka. Muna bayani akan haƙƙin makwabci a kanka domin kar mu faɗa cikin munan maƙwabtaka. Ina ma wannan gidan TV addu'a, Allah tabaraka ta'ala ya ƙara bunƙasa shi kuma ya ƙara yalwata shi.
Kuma ya saka ma wanda suka tsayu da a kan shi da alkhairi, ya ɗora wannan ayyuka da suke gabatar ma musulunci da musulmi akan mizanin kyawunsu na ayyuka. Wallahu alam, wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.